Ku dinga kulle manhajojin wayarku domin samun cikakken tsaro. Ba wai iya bincike na kasantuwar ku ‘yan uwanmu ko wasu waɗanda suka dangance mu shi kaɗai yake da matsala ba. Mutum zai iya ɗaukar wayarka ya shiga wata manhaja ya ganan maka wani abu ko ya ɗibi wasu bayanai ba tare da izininka ba. To ta yaya mutum zai kulle manhajoji? Akwai inbuilt features da wasu wayoyin suke bayarwa ta yanda mutum zai iya kulle apps ɗinsa ta hanyar amfani da setting. Mutum zai shiga cikin setting, zai nemi security, sannan zai nemi privacy. A nan zai iya samun app lock. Idan akwai, mutum zai iya amfani da wannan gurin domin ya kulle duk wasu manhajoji irin su WhatsApp, Facebook, gallery da kuma sauran manhajoji masu mahimmanci wanda mutum yake ganin akwai bayanansa muhimmai a ciki. Idan kuma babu, za ku iya mana commenting cewa ba ku da wannan feature ɗin, za mu ajiye muku sunan manhajoji wanda ya dace ku yi amfani da su gurin kulle irin waɗannan manhajojin. Ku kula da tsaronku domin tabbataccen tsaronku shine jin daɗinku. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Idan kuma kuna following ɗin mu a shafinmu na Facebook ko shafinmu na Instagram ko shafinmu na TikTok ko kuma shafinmu na Snapchat, muna so ku ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sababbin shiri su shigo cikin wayarku. Mun gode.